Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike, ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka je wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake, insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Filala, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Motar ado, motar ado. Motar ado, motar ado, kawai kawai. Motar ado.
Motar Ado, motar Ado. Shiga da marmari take, gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar Ado, katan katan. Motar Ado, ya tsuguna. Motar Ado, da bakar wuya. Motar Ado, sabagen bala'i.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala. Kai, kai, da akwai matsala, akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ah, Ado, ya na ga kuma motar ta tsaya?
Ko fa dai ku yi haƙuri wallahi. Wannan motar da kuke gani yanzu haka ina ta komai na ya ƙare ko kuma wata matsala ta ƙara faruwa. Dama san da na ɗauki ku gyara nake a cikin motar.
Je ka duba ne ka ga me.
Ba an fita in duba. Duk yanka.
Matsa.
Motar Ado, motar Ado.
To fa gaskiyar magana kun fito kun tura motar nan.
Gaskiya ni dai ba zan tura ba, gaskiya ba zan.
Dan Allah ku zo ku tura, saboda da mun je zuwa nan gaba an dan samu mai fetur ko kuma an na samu ta tashi shikenan, ba wata matsala.
To ni kuma ina ga me zai hana mu fita mu tura mashi Rama, tun da kin ga ba kowa, ba maza a gurin. Ko?
Eh, gaskiya. Ta menene to?
Ba wani abu bane wannan, Mu fita mu tura.
Ni dai ba zan tura.
Da mun tura ai za ta tashi.
Wannan yan bakake.
Lafiya lau. Waje.
Ku je ku tura, ku tura, ku tura mu je. Mu je. Ku tura mu je. Mu je, mu je. Yau kai, ashe mata haka suke da ƙarfi. Wallahi ashe haka kuke da ƙarfi. Mu je.
Kai, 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 da akwai matsala, akwai matsala.
Mu je, mu je.
Wallahi ba zan biya kuɗi ba wannan turi haka.
Wallahi sai kun biya ni. Ashe kuna da ƙarfi haka? ‘Yan mata masu ƙarfi. Haka za ku kwanji za ku goge. Haka za ku goge. Ku da A doduwa ba giya.
Ce mana mu hau. Ado, wallahi ba za mu biya kuɗi.
Wallahi sai kin biya.
Muna turawa mana.
Ku tura, ku tura.
Muna yi.
Muna yi, muna turawa, wallahi muna yi.
Ku tura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su waye wa'annan tukunna?
Ni wallahi kin bani tsoro ma da na ganki wallahi. Waɗanda ke gani na gan su ne akan hanya, mota ta ta mutu. Kin san motar nan kamar jifa na ake kullum wallahi. Da motar ta mutu sai na ce na gan su a gefe, na ce su taimaka su dan tura ni gaba, in ta tashi sai in yi tafiya ta. Ba wani ba komai ba ne ba wallahi.
Taimako kuma?
Wallahi taimaka min su kai. Kuma motar ce ma mutuwa ta yi. In ba ki yarda ba ki biyo mu a baya ki gani masoyiya.
Ni kawai ban yadda ba, kawai mu tafi tare.
To shikenan, shigo gaba sai mu tafi tare.
In shiga gaba? Ai duk inda suka je ina bin su, ba gaban da zan shiga.
Haba DJ, yanzu tura mota sai ki tura mota ke ma fi sabilillahi.
Eh, ko bayan tura mota akwai abin da suke yi ne.
A'a fa, ba wani abu da suke yi.
To mu je, ni ma tura zo.
To zo ki tura. To mu je, an shi je ki tura. Kai. Ita kuma ta baya ki. Yanzu masoyiya haka za a yi turin? Anya kuwa. Anya, anya, anya ku ba motar nan maka ta tashi ba. Wayyo Allah, wayyo Allah. Ita tafiya aka masoyiya ta, abar kaunata. My zumati, my chocolate, my mangoro, my beauty. Ke na harbe ki akan ta. Mu je, mu je, a tura mu je. Ku tura mu mu je. Ku tura mu yawa. Masoyiya, in ta tafiya aka ni ban da matsala wallahi. Ni kan ma motar ta tashi.
Muje, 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 muje. Ka mutan, ka mutan. Ka mutan, ka mutan. Masoyiyata a bar yabo na. Masoyiyata, ni wallahi motar ma kar ta tashi. Masoyiya, ni wallahi motar kar ta tashi.
Kai, kai, kai.
Ku bani kuɗi na.
Wallahi ko sisi ba za a baka ba. Wannan wahalar muka sha ai ta isa, ba za a ba ko sisi ba.
Ke, ni kike ga ba a bani ku sisi ba? Na fi ku zama ɗan tasha wallahi.
Wallahi baka yi mu ba.
To a bani kuɗi na.
Nawa ne kuɗin?
₦500.
Wallahi ba za a baka ko sisi ba za a baka. Wannan wahalar Ni ba za a baka ba.
Ke ni zaki ce ba? Ni zaki ce ba?
Tafiyan ma da muka yi.
Kan ki ba shi. Kai da kika ba shi kuɗi.
Ya riƙe ta.
200?
Eh.
Kuma daga Kunzugu? To Allah ya sai 300 na.
Ai ko Allah ya saka za ta ba. Wallahi Allah.
Ke, uban ke, kai! Ki sake ta din. Ina buga ki da ƙasa. Na da sai na baban kuma na zai ɗauka sanan. Za ki ƙara zuwa wannan raman miyar baka. Za ki ƙara zuwa. Na gane ki. Mi warin baki. Kin ga ta raman miya? Ni ta yi haka? Haba da Allah. Ba mu buɗe miki wannan motar DJ ne. So ya ki mutu. Kin san dalilin da yasa na dawo ɗaukan mata a motar nan? Wallahi, wallahi su ne kadarar. Su ne kadarar matan nan da ke gani. Yanzu fi sabilillahi tun da na ɗaukan mata a wannan motar na shiga masifa. Kuɗin mai sai dai in je gida, gida, gida a bani. Wani lokaci in zan fito. Amma yanzu ki yi haƙuri in ci gaba ɗaukan mata a cikin wannan motar. Kin san me yasa? Saboda in yi kuɗi ina ɗaukar su har in samu kuɗin da mu je birni da ni da ke. Kin ga kuwa matuƙar ina son in kula da ke, dole sai na mai da hankali na da ƙwazo na, na samu kuɗaɗe, sannan sai mu tafi birni tare da ke masoyiya.
Masoyi. Ka yi tabbata za mu koma birnin nan da kai?
Birni za mu koma da ni da ke. Ki kayan nan ma mun daina sa su.
Za ka siya mana kayan irin na 'yan birni.
Zan sai mana kayan 'yan birni har da riga da ta zuge.
To na yadda. Kana ɗaukan sa, amma ni gaskiya kar kana kallon su, ni ba na so kana kallon.
Shikenan ba matsala. Kina ji DJ na? Kin san me yake so da ke yanzu? Ki samu ki je gida. Insha Allah an jima zan zo.
Gaskiya ni wani gida kullum na ga muna tare yanzu ku ce mun wai in tafi gida.
Ni wannan shagwabar taki dan Allah. Kin san dalilin da yasa an ce ki tafi gida? Idan kika tafi gida an jima in zan zo zan to miki da kaza.
Sai za ka kawo min kaza?
Zan kawo miki kaza.
Za ka kawo min da wuri amma.
Zan kawo miki da wuri.
Masoyi, ka kawo min kaza.
Ki kwantar da hankalinki masoyiyata. DJ na.
Masoyi na.
DJ na.
Ka kawo min da wuri.
Mu ga bakin cin kazar. Inna Lami kenan. To yanzu ki je gidan.
To amma.
Duk wanda Allah ya haɗa shi soyayya da DJ.
Masoyi
Duk wanda Allah ya haɗa shi soyayya da DJ. Masoyiya, masoyiya.
Kun ga DJ ga Ado, ita dai Ado, ta nitse a san Ado, ta samu guri, zuci nan ta sa Ado, motar Ado, motar Ado, motar Ado.
Ado da shi da motarsa. Idan ka hau ta ka auka wa ɗemuwa. Motar Ado. Sayan ta bai zama kai riba 'yan uwa. Motar Ado. Albasa ce take bin halin ruwa. Motar Ado. Siyan kuɗin gado.
Dijan Galatawa. Ai yau a ƙudurin da na zo da shi wajenki, duk yadda zan yi in samu in faranta miki rai sai na yi. Yadda baba ya turo ni wajenki kuma na zo na ga farar fata iri mai kyau. Ai duk yadda zan yi in faranta miki rai sai na yi, shi sa na shiga kasuwa na haɗo miki wannan.
Kai dakata. Ka san me nake so da kai? Ba na son zancen banza, kana ji? Wallahi bari in faɗa maka, ni ba dan baba ba, baka isa in fito ba. Kai ɗin banza, kai ka isa ka sace zuciyata? To bari ka jin faɗa maka, ni ina da wanda nake so, baka isa in so ka ba. Kai ɗin wa? Ina da masoyina, bari ka jin faɗa maka.
To ni launin fata ta ne bai miki ba? In launin fata ta ne bai miki, sai in fara bleaching.
Bari ka jin faɗa maka, Ado shine duniyata, shi nake so kuma shi ma ni yake so. Aikin banza da wani kayan shirman.
To ai ko bari ki ji in gaya miki, tunda baba ya turo ni wajen ki kuma na ga kin yi mun, duk yadda zan in mallake ki sai na yi. A banza kika wannan abun, Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma babu abin da ba zan iya yi akan ki ba.
Bai lafiya.
Yanzu fi sabilillahi bawan Allah. Ai na san da ka taho ka hango ne da wata baiwa Allah.
Allah.
Wallahi na kamu da santa. Kuma duk yadda zan in mallake ta sai na yi.
Dije ce ko?
Dije ce.
Je ka zan shawo makanta. Wannan kayan ka kawo?
Tsaya mana, to kai waye baka wannan lema?
Kai dai ka tafi, zan shawo makanta.
To kawo.
A'a, zan shawo makanta in dai Dije ce, kwantar da hankalinka.
Ka sha mun kanta bawan Allah.
Kakka damu wallahi.
Na yarda da kai.
Insha Allah.
Da Allah ka mun butulci. An ƙara min ɗaya.
Masoyiya! Masoyiya!
Na masoyina. Ai baka san meye ba. Wannan garan ne ai ya kawo na zubar mai da abinsa, me zan yi da shi?
Wannan shi ake kira da aldajaja da Larabci. Kada a gaya mana Islamiyya.
Wai baka san me ba ai. Wai yana suna.
Wannan botoramin da ya zo wai wajen ke zo?
Eh wai.
Me kawo shi nan to DJ?
Ai kaga abin da na gaya mai, ni na gaya mai kai nake so.
Allah DJ.
Masoyina ai kira ka.
Shi safa ko ina ni kin ganin na akan ki bana shayi. Wallahi
Ni ma ina son kai, haka na gaya mai, baba ne bai turo shi.
Kin san waɗannan kayan daɗin da ya kawo miki a ƙasar waje tsada ne da su?
Kai.
Wallahi. Yanzu me sunan wannan?
Zaka na siya mana?
Sunan wannan da kin saya sunan wannan da Turanci? Sun saya sunan shi altomato. Wannan shi ake kira da altomato, sai banda ki sha.
Kuma da daɗi masoyi?
Ba yau zan fara. Yawwa DJ, irin wannan tsohon jiran ku yana nan?
Yana nan.
Allah.
Na ruwanmu da shi.
Baban ku mugun kwafsi ɗan kwafsi ne wallahi.
Ni fa na faɗa ko baba wallahi ni kan.
Sato min bindigar sa. In je in sayar da ita wallahi.
Allah?
Allah.
Zan ɗauko.
In na sayar da bindigar kuma in kawo kuɗin auren ki. Kin gani?
Masoyi za mu yi aure da gaske?
Za mu yi aure da gaske. Yanzu wannan guda ɗaya zan tafi da ledar. Ke ba yaƙin ci ba.
Ka ci ba uban wannan kai. Za ka yi magana. Kai za ki zo ki same, za ki zo, zan zo same ki. Wato kana zuwa dan iskanci ba abin yayi nisa. Kana kai kana bara ayaba kana bata a baki. Ga katan biri da kuma birinya. Kana bata ayaba a baki. Za ka ci buhun uban ka zo same ka. Yadda ka bata ayaban haka za ka yi ba aya zakin ta, za ka zo za ka shiga hannuna. Za ka shiga hannuna. Kana ba da 'ya'yan itace ko? Za ka yaudar ta da lemo da ayaba. Za ka ci buhun uban ka, za ka zan same ka. To.
Gaskiya ba zan ci abincin nan ba.
Me yasa?
Ya zan iya ci abinci ba nama?
Ba Bintalo, ɗazu fa kika ci nama sanda kika bar shi.
Yaya ne? Ya aka yi? Ya aka yi ne? Allah. Ya ne?
Gaskiya ba zan ci abincin nan ba.
Buntalo, me haka? Me ya faru?
Ko ba za ta ci abinci ba malam.
A haba Buntalo, Allah na tuba, ita rayuwa ai yau da yau da ko babu. A'a, ya kike wannan magana?
Baba, ni ban wani san babu ba, ina yar gidan mai gari, gaskiya ni na ci abinci da nama, ni ban san babu ba.
Ina ɗazu kika ci naman har kika bar shi.
Kuma to yanzu sai in ci babu shi. Ba zan ci wani abinci.
Haba.
Ni gaskiya ba zan ci ba ba nama. Ni ba zan ci abincin nan ba nama ba. Kiga ya tafi. Baba, ka dawo. A dawo a nemo min nama. A dawo a nemo min nama. A nemo min nama.
Da abbatuwa, da masu yankan abbatuwa, da shanun abbatuwa. Can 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 ki billahi wallahi rahmanu. Wallahi can ki.
Ban da duka wallahi.
Za ta mana ba nama.
Mata nama kuma ka hau jibganta kan ne.
Ka maka dangaru ki yanka mata.
A'a wallahi. Sai dai in na kama mata sai ka soya mata.
Kin ji yarinya kace. Sai ka ce mayya. Ha.
Na baba ma bai so na.
Ai ni ina son ki, bari zan aika yanzu a siyo miki nama, kin ji? To ki shiru.
Masoyiya.
Masoyi.
Kin ga wannan dankon? Wannan gwafar da kike gani? Allah ya haɗa mu wata rana da ni da mahaifinki a cikin dajin nan.
Shikenan, ni mu auren
Ce masa tunda Allah ya mallaka min gwafa, kai ya sake mu haɗu a cikin dajin nan da ni da shi. Ba shi yana takama da bindiga ba, ya taɓa cire shi zuciya yadda kisan annan ya tsane ni. Ki kwantar da hankalinki.
Ni kuma na ce sai kai ma.
Shigowar da Me kika ce?
In ka san sai kai.
To shikenan masoyiya, ɗaki ga mahaifinki in ya zo. Muka ya sake muka haɗu a daji, ya je samo ɓauna. Ni kuma in na same shi.
Shi ne mai
Shi sa ma yanzu masoyiya, ke ma zan koya miki kibiya.
Haka koya?
Zan koya miki kibiya, ni ma zan iya kibiya yanzu.
Yawwa.
Saiti na kawo ki mu koya a cikin wannan gonar. Kin ga yanzu haka in kika ɗame nan. Kika haka kika ɗame can. Kin gani? To bara in saki kiga. Kin ga wani farin zomo can.
Eh, na kalle
Ba ɗauke farin zomon can.
Masoyi, masoyi, tsaya, tsaya, masoyi, tsaya. Inna lillahi. Liman ka harba.
Motar Ado, motar Ado.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin kuwa muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Sauƙi Kano Data, afuwa Kano Data.
Kada ka ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ka a Kano Data.
Za ku samu data mafi sauƙi da rahusa a Kano Data.
Data ce mai inganci wacce za ku jima kuna amfani da ita.
A cikin app ɗinmu na Kano Data za ku iya siyan airtime.
Za ku iya biyan kuɗin wutan NEPA ta cikin Kano Data.
Muna da ɓangare na subscription kama daga kan DSTV, GoTV, StarTime da dai sauransu. A cikin Kano Data za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC and NECO.
Abin burgewa, za ku iya yin magana da customer service ɗinmu domin magance matsalar ku nan take.
Sauke app ɗin Kano Data daga Play Store ko App Store.
Sauƙin sabis kuma ga rahusa.
Muna da ɓangare na Alfa wanda za ku yi kira a duk inda kuke a faɗin duniya.
Za ka iya siyan datan Smile da tsarin kira
Duka a farashi mai sauƙi.
Ina waɗanda suke ƙasashe kamar haka: Kamaru, Nijar, Chadi da Libya da dai sauransu.
Za ku iya siyan data a duk inda kuke a cikin Kano Data domin ku aika wa wanda kuke da buƙata a duk inda yake.
Domin kodumo da shaƙatawa da nishaɗin.
WAEC Kano Data, a Kano Data ka sai data, airtime Kano Data, a siyan kati Kano Data, a mita ta wuta Kano Data.
Na ji daɗin zuwanki sosai.
Allah ko? Mijinki zai fita ba rakiya?
Mu dawo lafiya.
Me damuwanki?
Nayi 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 ya nemi magani ya ƙi neman magani.
Magani me kuma, Fulani? Ok. Na gane inda matsalar take. Akwai wani shahararren mai magani. Inganci Islamic Medicine. Wannan mai maganin ya shahara a gurin ba da magani. In kika ga yadda mata da maza suke mishi layi.
Kana nufin har ka je?
Ya ma bani na sha a shagon.
Duka ka sha?
Muna gabatar muku da sabuwar cibiyarmu mai suna Inganci Herbal Medicine. Cibiya ce wacce ta ƙware wajen bayar da magunguna irin na addinin Musulunci.
Kar mu zo mu yi aure a samu matsala.
Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Kowace iriyar matsala istimna'i ya haifar, in Allah yadda za mu ba da maganinta kuma a samu sauƙi a cikin sati 2 da yardar Allah. Masu matsalar hawan jini, ciwon siga, kai da ma kowace iriyar larura, to ku tuntuɓi wannan cibiya tamu.
Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko RCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV. Da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa. Lallai ingancin inganci ce.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki ji kin samu.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Muna da ofis da ke garin Kano.
A jihar Sokoto?
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maradi. A Libya za ku same mu a Tripoli. A Ghana muna da ofishi. A Cote d'Ivoire.
Cameroon.
Motar Ado, motar Ado.
Yawwa, kaga ga mota Ado nan. Yanda muke saurin nan kawai mu tsaida shi ya wuce da mu.
To gaskiya ya kamata. Bari dai zo mu ka san mota ba lafiya ne ta suka ba ba.
Motar Ado, motar Ado, motar Ado.
Wallahi mota kamar ta ƙara lafiya nake
A wannan mota ba lafiya suka ba, na gama. Sai dai kawai.
Kai!
Motar Ado.
Wait, Ado.
Yaya, ina zuwa ne?
Ado, gaba muka yi.
Eh.
Ka san na san halin motar nan. Ado, muna sauri, in dai akwai matsala ka gaya mana tun da wuri. Na san halin motar nan fataka, Ado.
Zan iya tafiya ta wallahi, ku tafi aka.
A iya haƙuri, iya haƙuri Ado, iya haƙuri.
Duk garin nan akwai mai mota?
Babu, sai kai.
To ku hau mota ta.
Mota Ado.
Dan asara.
Hausa ba.
To insha Allah.
Shiga da marmari take gashi fita na da wuya. Na ce sam karkatare. Motar Ado, katankata motar Ado.
Ana sannu. Sannan kuɗi. Yawa. Sannan kuɗi mala.
Kai, kai, kai. Da akwai matsala.
Kai, wa ke mun zagi a sama?
Kai, ina ruwanka da mutanen sama? Ba kuɗi suka biya ka ba? Kai Ado.
Ke mun zagi?
Ado, haɗin ka ya cika yawa wallahi.
Ni za a yi zagi a mota?
Wallahi Ado, haɗin ka yayi yawa.
Kai, da akwai matsala. Akwai matsala.
Matsala kuma?
Akwai matsala a motar nan.
Matsala kuma?
Biyu nake da su a baya. Fasinja biyu nake da su a baya. Ina da fasinjoji guda huɗu a sama. Wata ta samu matsala, tura da gaskiya. Na Allah ku yi haƙuri, ku sako ku tura ni. In muka ɗan ji gaba nan gaba kaɗan mota ta tashi. Wallahi kuloci na ne ya tsinke. Kuloci na ne ya tsinke. Saboda me? Wallahi sai ka biya, ai ba motar ubanka bace.
Ado, dakata, kafin mu hau motar nan ba sai da muka yi da kai sauri muke ba. Me zai sanya ka ce mu kuma mota ta lalace? Ta yaya?
Wannan mota fa ba tabbas gare ta ba. Ni ba ni ne na yi ta ba. Saboda haka ku tura ni, in ba ku tura ni ba kuma wallahi dai ku ƙara sa ƙasa. In kuka turo ni tana tashi shikenan mu ci gaba da tafiya.
To dama na ji ana ta labarin mota Ado. Ban taɓa hawan mota Ado ba sai yau. To kuma yau na fara da azal. Amma za mu bi ka ta yadda muka yi. Ku sauko in kuna buƙatar ku je inda za ku. Cikin uzuri ku sauko mu tura shi mu gani ta tashi kowa ta inda za ku. Sauko. Ku sauko.
Kai ba za ka sako ba ne dan asara.
Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma
Ubanka ce, in ba sai na watsa gaba Allah ya tsina.
Kai Ado.
Sai da na gaya ma wannan motar.
Mu tura.
Wannan motar na gaya ma kada ma hauta.
Motar Ado, motar Ado, shiga da marmari take gashi fita na da wuya. Na ce sam
Ado! Idan za ka sa giya ka sa giya, ya za mu dinga tura kana danna birki?
Katankata motar Ado ya
Sa giya sosai. Ado, wannan motar billahi lazi in dai ba wurin ta ka ta ba har abada ba za ta tashi ba.
Ado tsabagen bala'i.
To nan za mu kare a turi ne ko guragu kake so mu koma?
Ku tuwon da Allah abokina.
Ku ƙara turowa mu gani, mu tura mu je.
Kai, da akwai matsala.
Ado, hamburger kake sawa ne?
Akwai matsala.
Idan ka hauta ka auka wa ɗemuwa. Motar Ado. Sayan ta bai zama kai riba yan uwa. Motar Ado. Albasa ce take bin halin ruwa. Motar Ado. Siyan kuɗin gado ce yan uwa. A gurin Ado ta zan masa sakiyar dabaruwa. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Motar Ado. Shi Ado halinsa da gyara a kunjiran ishi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kunjiran.
Allah ya sa Ado.
Ado bai kallon kowa a daidai ishi Ado muguntarsa har gidansa ya idai haka Ado bai san darajar kowa ba ma ba mata da yaran garin su gabai ba ma haka sannan masu gari suna bida a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama Ado. Kai Ado, wayo ni Ado. Kai dama ka gyara halinka ka zama.
Allah ya sa Ado. Ina Adon yake ne? Riƙe ni.
Motar Ado. Motar Ado. Shi Ado.
Allah ya sa Ado.
Ke so kun gani ita dije a koyan su.
Alhamdulillah ala kulli halin, kullum in na tuno ki Mariya ina cikin farin ciki da annashuwa da walwala. Saboda ba ƙaramin ƙaunar ki nake ba.
Ni kaina na san da haka masoyi. Na san kana matuƙar ƙaunata sosai fa. Kuma kakaita ni irin kaɗan ɗin nan, irin da yawa ɗin nan, irin sosai sosai.
Allah Mariya. Wato abin da zai baki mamaki shine akwai wani ɗan akuyan ku idan ya zo wucewa duk lokacin da na zagayo saboda ƙaunar ki da nake yi, in na ɗan akuyan nan ya zagayo na gidanku sai in ji ras, sai shauƙin soyayya ke kama ni. Kin san ba ɗan akuyan gidanku ba rufin kwanan gidanku ma san sa nake yi saboda ke.
Kai.
Baba barka zuwa. Barka da zuwa baba.
Baba ina yini? San da zuwa.
Sule.
Baba barka.
To alhamdulillah Sule, ta ta yi nisa kenan Sule.
Insha Allah za ka gan shi baba.
To alhamdulillah. Abin da nake so gobe in Allah ya kai mu, ka zo da magabacinka. Mato babbanka.
Na gane.
Gobe Allah ya kai mu gida ina neman ku.
Allah ya saka.
Ina gaya mako?
Allah ya saka.
Yawwa.
Mu lafiya.
Wallahi abin da na daɗe ina jira ya zo. Kin san fa Mariya, tun ranar da na ji na fara ɗarsuwa da soyayyar ki, Allah ya cece ni, ya taimake ni na shiga adakin gata domin gudun ɓacin rana.
Sule kenan. Kana da abin dariya, kana da abin mamaki. To amma ka ga dai baba ya zo gurin kuma ya fuskanci abin da yake tsakaninmu, tunda har ya baka damar cewa ka turo gidanmu. To gaskiya hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba sosai wallahi.
Eh, ni ma na ji daɗi. Kin san fa shi in aka ce ka fito, kamar aka maka a station ne a ce a rufe ka a cikin police station, to wanda da an ce fito to kai firi kenan. Kin ga sai tafiya.
Gaskiya ne. Hakan ma na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki wallahi.
Abin da zai faru yanzu Mariya, ki samu ki shiga daga ciki domin in je in samu magabata, ba na so rana ta sauka ma maganan nan ba a kulla ta yadda ya kamata ba.
Kam shi ke da babu damuwa, ni yanzu bara in tafi.
Eh, to ko ni sai ne miki waƙa ne.
Eh.
To Mariya, ya Mariya ta Mariya.
To na ji sai an jima. Ka gaida gida.
Ikon Allah, ka ganta ta yi wani jari ita ta zo. Haka ina da son ta sama sama, amma ta yi yanzu in fito. Ah, to na gane ta inda zan fito, bara in yi nan na sanya zan yi da su.
Motar Ado, motar Ado.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data
A kan wayoyin.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Zan miki ƙarya ne? Idan fara ce ke mana.
Yadda fara kuma?
To ya aka ke karɓar kuɗin mutane ke tura musu abin da baya yi?
Wallahi yallaɓai, ba laifi na ba. Application ne suke da matsalar network, sannan datan nasu ba shi da quality.
To yanzu ya za ki biya mutane haƙƙinsu?
Yallaɓai, Dalasop. Dalasop manhajar data ce ba kamar saura ba. Za ka iya aron kuɗi a cikin application ɗin kuma ka sai data a cikin application ɗin muddin kana amfani da application. Da a ce da Dalasop kike amfani, da babu lallai ki samu matsalar network kamar haka. Saboda suna sanar da users ɗinsu a kan lokaci muddin suka ga za a samu tangarɗar na'ura. Ko mistake ɗin saka kuɗi kuka yi, to kuna da damar da za ku dawo da kuɗin ku direct zuwa bankin ku.
A matsayin ki ne mai hulɗa da data, Dalasop za ki nema domin gudun shiga rigima. Shiga Play Store, ku yi downloading, ku yi register.
Dalasop.
Ga masu son jona API ko su buɗe nasu application ɗin ko kuma waɗanda suke neman POS, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu.
Motar Ado, motar Ado.
Kai, kai. Kaga ɗan kafirin nan ka tsara da ko? Kai, yanzu duk shaidan da na ma na ce kakka ƙara tako kafa ka zo gidan nan da wata koɗaɗɗiyar fuskar ka shine za ka ƙara ɗauko kafa ka zo?
A ai ba wajen ka na zo ba ko wajen DJ na zo, kuma na ga budurwa ta ce wajen ta na zo, ba wajen ka na zo.
Ita masoyiyar taka uwarka ce?
To kai dan kanwarka ce, ni saurayinta ne, babu ta yadda za a kana zuwa wajen ta.
Kai ye?
Kaga dai abin da ya faru da kai ko? Tuwe ka ne na murƙushe ka sannan tafiya ta. Ka san a ƙarfi ma na
Ai ina sanar da kai akan wannan abin mu dama ban haƙura. Ina sanar da kai mutumin banza. Za ka tafi ka nan ko sai na kai banda a ce baba ma fa ya riƙe ni fa a ɗazu da na ɗau wannan bindigar baushen, wallahi sai na kashe ka.
Za ka kira min DJ ko ba ka kira min ta ba?
Kira ka ba.
Shikenan, ka Allah ya saka kira wata bayan ka rubuta ni.
Ka ga do ne wani.
Sako ne na kawo mata, nama ne. Da kuma kyautar waya da na kawo mata saboda in dinga samun ta. Wani lokacin ina dan fita tuƙi a mota, ina dan yin dare haka, to nake son mu yi.
A'a, rangaɗi dalle mu ga ƙaramar waya. Kai, wannan kazar anya ba mushe bace ba kuwa?
Tun da mushe ne ai dama ba ka na kawo ba, ka bani tafi da gona.
Yanzu abin da nake so da kai, ba dai ka kawo mata kaza da waya ba? To tana gida, ɗazu ta gaji bata tashi daga bacci ba. Ka je kuma daga yau ƙara yau, wallahi na ƙara ganin ka da ita sai na kashe ka. Dan shegiya, kana mun fiki-fiki da ido, tantagare ɗan iska ne ni. Harara ta kake?
An harare ka ɗin, ka bani abu na in tafi da shi mana. Ni dai ga saƙon nan, in dai kai zaka wuce da shi a bata. A bata saƙon nan a ce mata in ji Ado. Ga waya nan za mu dinga yin waya.
Wadi ka ban nan.
A dama ai ba gidan ubana ba ne.
To kai tafi ka ban nan na ce ma. Yege da wani koɗaɗɗen kanka. Dai ga ta dai ta ja mai, ta sha mai wallahi. Mu je. Kauɗa. Wallahi ba za ta ci kazan nan ba. Ba ma za ta san ka zo ba. Ita kuma wannan waya. Allah sarki bin tututa. Ka na ƙaunar bin tutu. Dole ita zan je in kai wa wannan waya. Wannan kuma in je in ɗan samu in wannan.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan bawan Allah, Allah ka ji kanshi. Allah kai mai rahama. Allah ya sada shi da abin yabo annabi Muhammadu. Allah ya ji kan duka kafatan musulmi maza da mata baki ɗaya. Kuma Allah ka sa daga wannan sai ta Ado.
Na duk kuna ta abin ganin majan an sa da ƙwarai na ce daga wannan sai ta Ado, Allah ka sa shi.
Amin.
Amin.
Ko duk kun san abin da ke faruwa da wanda ban Allah cikin ƙauyen nan da irin wannan abin da yake cikin ƙauyen, bakon da wannan bakon mutuwarsa ba. Allah ka sa daga wannan sai ta Ado.
Amin.
Allah ya sa daga wannan mutuwar sai ta Ado.
Amin.
Ku ɗauka mutum.
Ku zo mu je Karamci Islamic Medicine su ne.
إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina al'ummar ɗaukacin duniya ga baki ɗaya, maza da mata. Ina waɗanda suke fama da kowane irin nau'i ko da wace irin kala ta cuta.
To, gare ku masu fama da cututtukan da suka gagari zamani, muna da mafita a Karamci Medicine and Herbal Islamic na kowace iriyar cuta. Kada a yanke ƙauna da samun lafiya.
Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inna Allaha lan yanzila da'an hatta yanzilahu dawa'un.
Kowace iriyar cuta tana da magani. Ku garzayo zuwa wannan cibiya domin ku sanar da mu matsalolin da suke damu.
Shahararriyar cibiyarmu ta Karamci tana gabatar muku da ingantattun magunguna wanda aka shiga cikin littattafai na Musulunci aka ciro su, kamar irin littafin Ibn Sina da ragowar wasu wanda suke magana akan magunguna na addinin Musulunci, da kuma abin da ya shafi herbal, wato ma'ana irin maganin da aka yi amfani da ƙwayoyi wanda shari'ar addinin Musulunci ta amince a yi amfani da su. Muna ɗauke da magungunan da suke maganin manya-manyan cututtuka irin kamar cutar istimna'i, da cutar HIV, wato cuta wacce take karya garkuwar jiki, da kuma sanyi kowane iri. Wannan cibiya ta tanadi maganin hawan jini da kuma ciwon hanta da ciwon siga da kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya. Sannan akwai maganin sikila da ƙurajen gaba da kuma ciwon ulcer. Wannan cibiya tana ɗauke da maganin sihiri, kambun baka da sammu tare da shafar iska kowane irin nau'i.
A ɓangaren mu na mata, mun yi muku babban tanadi wurin magungunan gyaran jiki. Tun daga kan matsalolin fata zuwa matsalolin kowace gaba take jikinki. Insha Allahu in dai kin zo za ki sami yadda kike so. Ga masu matsala da rikicewa al'ada, zubewar gashi, ciwon mara da sauran cututtuka da ba kwa iya gane musu. Dukkanin waɗannan matsalolin insha Allahu idan kuka garzayo zuwa cibiyarmu sun zo ƙarshe.
Ga wanda yake son ya same mu, babban ofishinmu da yake nan garin Kano a titin Zoo Road. Muna da ofis a Jigawa nan cikin kasuwar Babura. Sannan kuma muna da ofishinmu a Kaduna nan titin Yakubu Gowon. Sai Abuja da muke a Nyanya, wato Mararaba.
Muna da ofisoshi a Nijar, Kamaru da kuma Ghana da kuma ƙasa mai tsarki wato ƙasar Saudiya. Insha Allah kuma duk inda ka je za ka samu waraka.
Sannan kuma ga duk mai son maganin wannan cibiya, akwai jami'anmu da suke iya ɗaukan maganin su kai masa inda duk yake, kuma maganin zai same shi da izinin Allah.
Domin samun cikakken bayani,
Ki tuntuɓe mu a lambobinmu da suke yawo akan wannan sikirin ɗin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Karamci Islamic and Herbal Medicine, waraka daga Alkarim.
Kowace cuta suna ba da magani a sha a samu mafita.
Ishi Ado halinsa da gyara a kunjirai, ishi Ado ɗabi'arsa ba ta yi ba a kungarai. Ashi Ado bai kallon kowa a daidai, ishi Ado muguntarsa har gidansa ya idai. Haka Ado bai san darajar kowa ba ma, ba mata da yaran garin su gabai ba ma. Haka sannan masu gari suna biɗa a kuma domin shi ya addabi kowa a kunjama. Ado, kai Ado, wayo ni Ado, kai dama ka gyara halinka ka zama ɗan ƙwarai. Ado, motar Ado.
Motar Ado, Motar Ado. Ashi Ado akwai 'yar da yake so kun gani, ita dije a ƙauyensu yanayi matakin gani, baya ganin a mutuncin kowa. Kun ga zamani kan dije iza iya saukewa sarki rawani kan dije na garan nan ya doki ɗan wani ayaba ta keke kyauta na jira gani. Ita dije ta hau mota ko ba kuɗi kai, amma uwa ta sai ta biya kuɗi. Kuji wannan uba nai sai ya biya kuɗi. Ke masu gari idan naɗin su su hausa biya kuɗi, ko baban dije zai hau sai ya biya kuɗi. Ado bai ragawa kowa akan kuɗi.